Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan sun gama takaddama tsakanin Kabir da kuma Alhaji Biliya gami da Alhaji Muktar. Su Alhaji Muktar sun wuce wurin bokansu wanda ya ba su tabbacin cewa idan har ya yunƙurin tona asiri, reshe zai juye da mujiya. Shi kuwa tun da ya fice bai nufi ko ina ba sai gidan Alhaji Aƙilu, sai dai ya yi rashin sa'a saboda ya samu baya nan. Ya ɗan jira shi kuma sun yi hira da matarsa Hajiya Asiya, saboda mata ce mai kirkin gaske, tana kallon shi tamkar ɗanta. To shi ma dai haka yake kallon ta. Bayan ya fito daga gidan ya je dukkanin shaguna yana ganin yadda al'amura ke kasancewa. Ƙarshe ya yada zango ofis ɗin Nazir domin Nazir ya damƙa wa manaja akan nasa harkokin. Shi ma Nazir ɗin ya samu matuƙa har yana yi oda tasa ta kansa. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kabir ya kwance bisa doguwar kujera yana kora maltina mai sanyi don ya ɗan ji sanyi a ransa. Nazir yana kwantar masa da hankali da cewa ya fita a cikin wannan sabgar, kada ya jawo kansa. Ganin Nazir baya ba shi goyon baya ya sa bai ba wa hirar muhimmanci ba. Bayan sun yi sallar la'asar ya fice ya sake komawa gidan, ya sa Alhaji na harabar gidan cikin lambu bisa darduma yana cin 'ya'yan itatuwa. Ya masa sallama ya nemi guri ya zauna yana gayar da Alhaji. Yana ganin irin yanayin karɓar da ya masa ya ba shi mamaki, don haka jiki a sanye ya ce, "Abba, ko baka jin daɗi ne?" Alhaji Aƙilu ya yatsuna fuska gami da cewa, "A'a." Sai Kabir ya shiru, zuwa can ya ɗago ya dubi Alhajin yana ce, "Abba, dama wata muhimmiyar magana ce na zo da ita wadda ta daɗe tana faruwa, a duk sanda na yi yunƙurin in faɗi sai na kasa, tuntuni na bar abin da tunanin zai yi sauƙi. Don na lura abin kuma yanzu gaba yake yi, ko kaɗan bana nufin zan haɗa husuma. Allah ya sani zan sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana ne. Na ɗauki alƙawarin riƙe ma dukiya amana, don haka ba zan iya zuba ido ana cin amanar ka ba. Ka yi haƙuri Alhaji, domin ɗan uwanka Alhaji Biliya na kama dumu-dumu da yin awon gaba da dukiyarka har ta miliyoyin kuɗi. Kuma hakan ba shi ne karo na farko ba. Na yi masa magana ya fi sau 5 akan ya daina, amma ko kusa bai yadda ba, illa ma ƙoƙarin gayyato ni da yi don mu ci gaba da ha'intar ka. Shi yasa na yi yunƙurin sanar da kai komai domin kai da kanka ka yi wa tufkar hanci." Alhaji Aƙilu ya miƙe zaune sosai yana bin Kabir da wani irin kallo da ya hargitsa masa 'ya'yan hanji. Ko kusa babu fara'a a fuskar shi ya ce, "Lalle sai yau na daɗa tabbatarwa da cewa abin da Biliya ya daɗe yana gaya min gaskiya ne. Wato kai Kabir kana ƙoƙarin ka shiga tsakanina da ɗan uwana. Ka rasa wanda za ka ɗora wa sharri sai jinina. Kai da ka kasance bare, shi bai maka baƙin ciki ba, sai kai ne kake ƙoƙarin shiga tsakaninmu." Sai ya girgiza kai yana sake ƙarewa Kabir kallo wanda ya daskare a zaune, ya ƙura wa Alhaji ido. "Ka ban kunya Kabiru, ban yi zaton tun a da ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba. Domin na yarda da ɗan uwana, na san har abada ba zai cutar da ni ba. Kai da kake wannan maganganun, kai ya kamata in sanya wa ido. Wataƙila ma kai ke cutar da ni a ɓoye, ban sani ba, domin duk abin da ka ga mutum ya sa ido a kai ko yana faɗinsa, shi ne yake aikatawa. Maza ka tashi ka ɓace min daga gani, ba na son ganin ka, tunda nema kake ka zama shaiɗani mai tayar da fitina ta hanyar ƙulla sharri." Tashin hankali jikin Kabir ya fara rawa, zufa ta dinga keto masa ta ko'ina. Idanunsa suka canza launi, ya ƙura wa Alhaji Aƙilu ido cikin shakkar idan shi ne ɗin yake faɗi masa irin waɗannan maganganun. Ya buɗe baki zai yi magana, Alhaji Aƙilu ya ɗaga masa hannu a fusace. "Ka tashi ka fice min daga gida, butulu. Ba na son jin komai daga gare ka." Tabɗi janna. Ko kusa Kabir ya kasa tashi saboda wani irin nauyi da jikinsa ya yi masa. Ji yake kamar ƙafafunsa ba za su iya ɗaukar gangar jikinsa ba. Sai kawai Alhaji ya miƙe da sauri yana cewa, "Ni bari na bar maka wurin, idan gidanka ne, sai ka kwana a nan ɗin." Ya zura takalminsa ya wuce cikin gida da sauri. Kabir ya bi shi da kallo cikin sarƙewar tunani iri-iri, babu zato ya ji idanunsa sun ciko da ƙwalla. Me yake faruwa? Ta ina Alhaji Biliya kuma ya ɓullo masa? Anya Alhaji ƙalau yake kuwa har yake faɗin irin wannan maganganun bayan shi da kansa ya sha gaya masa irin hali irin na Alhaji Biliya wanda ba sa yi masa daɗi? Amma a yau yabonsa yake yi, shi kuma yana aibata shi.
Ya kwashi wajen mintuna 30 zaune cikin rashin hayyaci, yana juya wannan juya-juyar da ƙoƙarin samo haske a kai, amma babu abin da ya ƙaru da shi illa ciwon kai, domin a take kansa ya fara wani irin kiɗa marar daɗi. Dole ya miƙe yana haɗa hanya ya samu ya faɗa motarsa, to a motar ma ya jima kafin ya saisaita kansa ya iya tuƙawa ya fice daga gidan. Tun da ya isa gida ya kulle a ɗaki ya kwanta, ya rasa me ke masa daɗi a zuciya. Babu shakka akwai alamun ayar tambaya cikin wannan al'amari, domin Alhaji ya yi matuƙar bashi mamaki. Ya juya ya jiyo Murja tana falo a kan dainin ita da su Kairat suna jiran sa shiru. Dole ta miƙe ta bi bayansa, kawai sai ta ga mutum kwance cikin damuwar da ta haɗo zuciyarta. Ta bayyana a kusa da shi ta ce, "Abban Kairat, lafiya ka kwanta tun yanzu, ko abinci baka ci ba?" Ya ɗan lumshe ido ya buɗe, kansa na sarawa. Ta sake ruɗewa ta hau gadon sosai tana cewa, "Ka yi min bayani Abban Kairat, don Allah menene?" Da ƙyar ta samu yi mata bayani, ta jinjina kai cikin damuwa ta ce, "Ka ga irin abin da nake gaya maka, amma ka ƙi amincewa. Yanzu me ka samu a cikin ƙoƙarin buɗe gaskiyar? Idan ma ka ne don ka sake samun wurin zama, gashi abin ya juye. Ta yaya za ka ce za ka shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ka yi kuma nasara?" Ya bi ta da kallon mamaki kafin ya ce, "Neman gindin zama, Murja?" Sai ya girgiza kai. "Ko ba Alhaji Aƙilu ba, idan na ga ana cuta haka, idan na kasa hanawa to zan sanar da mai ita don ya ɗauki mataki, balle kuma Alhaji Aƙilu. Tabbas ina zargin wani al'amari cikin wannan sauyawa ta Alhaji, amma har yanzu ban karaya ba. Ina kan bakana. Ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. Duk ma abin da suka yi wa Alhaji, idan ya sake shi gaskiya za ta yi halinta. Zai kuma tuno na gaya masa." Murja ta jinjina kai, ranta babu daɗi. Bata ga abin damuwa akan irin wannan ba, tunda ba shi yake ba. Akan me zai gallabi kansa? Tsakaninsu ne, tunda ɗan uwansa ne. Sai ta sauko tana cewa, "Ka taso mu je mu ci abinci kawai, ka kori damuwar ranka, ka yi kuma addu'a." Ya sauko jiki a mace ya biyo bayanta. To babu laifi, ya ɗan samu natsuwa kuma ya ci abinci don ya yi hira da yaransa, ya ji sanyi a ransa. Kairat mai wayau da son babanta, don shi ma yana matuƙar sonta saboda wayau da hikimarta tun yanzu. Washe gari da sassafe ya samu kiran Alhaji Aƙilu cewa maza maza ya zo kasuwa, yana son ganin shi. Hankalinsa a tashe ya fice, ko wanka bai yi ba. Saboda yadda ya ji muryar Alhajin ya san akwai matsala. Cirko-cirko ya tadda su. Bayan ya yi fakin ya fito daga mota a bakin sto Alhaji Aƙilu, Alhaji Biliya, sai Alhaji Muktar, sai kuma yaron Alhaji Biliya wato Falalu, sai kuma storekeeper. Haka kurin gabansa sai ya ji ya faɗi. Ya ƙarasa a sanye ya rusuna yana gaida Alhajin. A fusace Alhajin ya katse gaisuwar da cewa, "Allah ya toni asirinka Kabiru, ya nuna min mummunan halinka da ke ɓoye, wanda ya baka dama kake cutar da ni, duk da irin yadda da na ɗauka na baka, ko kusa ban yi hasashen ganinka a wannan layin ba." Jikin Alhaji Kabir ya fara rawa, ya kalli Alhajin ya juya, ya kalli su Alhaji Biliya cikin rashin sanin me yake faruwa. Da ƙyar ya gayyato natsuwa ya iya haɗa magana cikin rawan murya, "Alhaji, me yake faruwa, me na yi?" "Ok, kana tunanin irin wannan ha'incin da ka yi zai ɓoyu ne? To waɗanda ka haɗa baki da su ka ɗebi kaya ka fitar har na miliyan 30 sun tona asirinka saboda yunƙurin ɗora wa ɗan uwana da kai. Baka da hankali da tunani, shi yasa ka manta cewa akwai shaidar da za a iya gani." Sai ya zaro invoice wadda take ɗauke da sanya hannun Kabir da kwanan wata yau kwana 5 kenan da ɗibar kayan. Ya yi saurin kallon storekeeper ido waje cikin mamaki ta inda takardar ta fito, don shi dai ya sani bai taɓa kwatanta wannan cutar ba, kuma ga shi sanya hannunsa ne a jiki. Ga kwanan wata, babu shakka wannan wata maƙarƙashiya ce aka ƙulla masa aka haɗa baki da storekeeper Falalu, wato yaron Alhaji Biliya. Ya kalli Kabir da cewa, "Ai ko da ka ga na amince da abin da ka zo min da shi saboda in samu hujjar tona asirinka ne, domin ba zan iya cin amanar Alhaji ba." Alhaji Biliya ya ja ƙwafa Ka yi asara Kabir, kuma na gode wa Allah da ya tona asirinka ba tare da ka yi nasarar haɗa ni da ɗan uwana ba. Ko da yake shi Allah ai ba azzalumin sarki ba ne. Alhaji Muktar ya kaɗa kai. Ni ma na gaya masa shekaran jiya da ya zo min da maganar kayan. Wai zai yi min sauƙi in siya, na ce babu ni cikin wannan zaluncin da cin amanar. Sai ya kalli Kabir ya ce, gaskiya ka ji kunya kuma baka tabbata ɗan halak ba. Me Alhaji bai yi maka ba tun kana yaro, amma ka rasa wanda za ka yi wa wannan sakayyar sai shi. Alhaji ya sake caɓewa da cewa, ai da yake baya da haƙƙinsa, gashi nan Allah ya tona shi, dan ba a san tsawon lokacin da ya ɗauka yana ha'intarsa ba. Hakan ya saka shi cikin wani irin tashin hankali wanda bai taɓa jin irinsa a rayuwarsa ba. Ba kansa ba, hatta gurin da suke tsaye juya masa ya dinga yi, kamar ana katantawa duk da wadatacciyar iskar da ke kaɗawa. Sai gashi gumi ya lulluɓe shi, wanda har a cikin zuciyarsa yana jinsa. Addu'a ya dinga yi a cikin zuciyar shi, domin idan ba addu'a ba babu abin da zai masa maganin halin da ya tsinci kanshi. Kuma sai ya ji idon shi ya ciko da ƙwalla. Babu shakka ya faɗa tarkon su Alhaji Biliya. Sai dai Ubangiji ya kuɓutar da shi. Ya ɗago ido hawaye suna zuba ya kalli Alhaji Aƙilu da ke aika masa da saƙon wani irin kallo wanda shi kansa ya kasa fassara shi. Hakika bani da mafita cikin wannan rikitaccen al'amarin, tunda ga sanya hannuna a jiki. Amma na rantse da Allahn da ya halicce ni ban taɓa tunanin cutar ka ₦5 ba, Alhaji, ko da a mafarki balle a zahiri. Na sani wannan wani ƙullin sharri ne aka haɗa mun, amma akwai Allah, shi kaɗai ne zai fitar da ni. Alhaji Aƙilu ya ɗaga masa hannu, borin kunya kake yi na banza da wofi, macuci azzalumi. To ina mai tabbatar maka kotu ce za ta raba mu, don sai ka fito mana da dukiyarmu. Wallahi baka isa ba, azzalumi butulu. Alhaji Biliya ya ɗora da cewa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kana tunanin Allah zai ci gaba da baka goyon baya azzalumi irin ka? Dama irin kuɗin da na ga kana yi lokaci ƙanƙane, na san akwai wani al'amari a ciki. Akwai haƙƙin al'umma. Lokacin da babu kai, Alhaji Biliya ai bai yi almundahana ba. Alhaji Biliya ya ci gaba da sara ido ya ce, amma dan yanzu kana nema ka haɗa ni da ɗan uwana, shine ka ɓullo da wannan hanyar ko? Alhaji Aƙilu ya ce, da Allah ka share hawayenka Biliya. Ai Allah bai bashi nasara ba, kuma daga yau babu ni babu shi. Za mu je kotu ya yi bayani ya biya ni kuɗina. Sai ya je can ya harkokin cutar da ya yi min a baya, ai ta isa, Allah kuma ya isa. Hakan ya sanya ya samu ya jingina da bango saboda juwa da take ɗibarsa, yana neman faɗuwa ƙasa, ya dinga girgiza kai. Yana so ya gaskata abin da yake faruwa. Ya rintsa ido ya buɗe, ya gamsu tabbas a gabansa yake. Hakan ya sanya sai kawai ya ci gaba da sakin hawayensa, ba wai biyan kuɗin ne tashin hankali wajensa ba, illa wannan baƙin fentin da aka goga masa a wurin wanda ya ɗauka a matsayin uba. Kuma abin takaici Alhaji ya yadda ya amince da shi, har kuma yadda cewa zai iya cutar da shi bayan ya yi fi kowa sanin wane ne shi. Sai dai a yadda yake kallon al'amarin kamar an juya tunanin shi ne, akwai wata a ƙasa a batun Alhaji Aƙilu. Ba zai taɓa juya masa baya ba a haka nan, har ma yake yunƙurin kai sa kotu. Bai yi auno ba sai ya ga sun juya za su wuce. Muryar Kabir da kauri sosai. Ya duƙa ya ce, Alhaji ba sai ka kai ni kotu ba. Miliyan 30 kake zargin na ɗiban maka, zan biya ka kuɗinka. Kuma gobe-goben nan zan biya ka. Au, zargi yake yi ma, in ji Alhaji Biliya a fusace. To idan aka je kotu sai ka nemi hujjar kare kanka. Ya zuba wa Biliya ido cikin tsananin mamaki sannan ya kaɗa kai ya kalli Alhaji Aƙilu yana cewa, ka yi haƙuri Alhaji, ka yafe min. Amma ba sai mun je kotu ba, a gobe zan kawo maka kuɗinka. Ya juya ya kalli duk jama'ar da ke wurin ya ce, ku kuma abin da kuka yi min Allah ya yi muku. Sai ya juya da hanzari ya fice, idonsa ko gani sosai baya yi. Alhaji Biliya da Alhaji Muktar har da sauran yaran suka haɗa ido gami da sakin murmushi. Alhaji Aƙilu ma bai sake cewa komai ba, ya wuce kai tsaye shige motarsa, zuciyarsa cikin baƙin ciki da tsanar Kabir bisa ga cutar da ya masa bayan irin abin da ya masa a rayuwa. Da ƙyar ya iya kai kansa gida, tuni kansa ya ci gaba da zafafawa, ya zube a falo.
Murja da ke kwance tana kallo, ta yi saurin tashi tana ta, "Abban Kairat, lafiya dai? Me kuma ya faru?" Ba zato ya ji hawaye sun ɓalle masa yana kuka, ya zayyana mata abin da ya faru. Ita ma nata hankalin ya tashi, amma sai ta danne ta ci gaba da lallashinsa. Babbar damuwarta kuɗin da zai lale har miliyan 30 ya bayar alhali ba shi ne ya ci ba. Da yammaci ya shirya ya je gurin hajiyarsa, don ranar ko zaman kasuwar bai iya yi ba. Hankalin Hajiya ya matuƙar tashi, kuma hakan ya sanya mata tsananin tsanar waɗannan mutane. Amma dai shi ma Alhaji Aƙilu bai yi tunani ba da zai yanke hukunci irin wannan. Yau yake tare da kai da zai ce ka ci kuɗaɗensa? Wannan ai sharri ne, kuma sun cutar da kai, amma babu komai, ka bar su da Allah. Ya ajiye wani goron numfashi ya ce, "Kada ki ga laifin Alhaji Hajiya, domin ba haka nan su Alhaji Biliya suka bar shi ba. Akwai abin da suka yi masa, daga yadda yake min faɗa da wasu irin maganganu za ki gano akwai wani abu a ƙasa. Sai dai na sanya wa abin kawai ido. Abin da suka yi min na bar wa Allah, shi zai min sakayya." Hajiya ta matsa dab da shi ta ce, "Biri ya yi kama da mutum. Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya. Ubangiji ya tona asirinsu. Ka yi haƙuri kuma ka ci gaba da kallon Alhaji Aƙilu a matsayin uba. Ko kusa kada wannan ya raunana alaƙar ku." Kabir ya ce, "Haka ne Hajiya, zan ci gaba da kallon shi a haka, zan tafi gida. Amma kuma Hajiya, duk lokacin da na tuno abin sai in ji zuciyata tana min zafi, sai kuma in ji hawaye." Ko da ya sanar da Munir da Nazir da daddare, dukkansu sun sha al'ajabi ba kaɗan ba. Nazir ya ce, "Ai dama na gaya maka, ba a yi wa irin waɗannan mutanen katsalandan. Haƙuri kawai ake yi a kawar da kai, amma dai ko kusa ba su kyauta ba, kuma sun cutar da kai. To su dai mutane ne waɗanda babu Allah a zuciyarsu." Munir ya ce, "Akwai Allah kuma ya fi su, da sannu zai tona asirinsa har abada, gaskiya a saman ƙarya take." A nan suka dinga kwantarwa da Kabir hankali har ya ɗan samu natsuwa. Washe gari ya je banki ya fitar da kuɗi, kai tsaye ya wuce gidan Alhaji Aƙilu, ya same su a falo shi da Hajiya Asiya suna karyawa. Hajiya Asiya ce kawai ta amsa sallamarsa, amma Alhaji Aƙilu ya tamke fuska ya ɗauke kai. Ya ƙaraso jiki a sanyaye ya tsugunna ya gaishe su. Hajiya Asiya ta amsa cike da tausayinsa. Dan tun jiya da Alhaji ya zo da batun ko kusa bata amince ba, sarai ta san halin Kabir. Ta sani ba zai taɓa aikatawa ba. Sharrin su Alhaji Biliya ne, ta kuma sani ba haka suka bar Alhaji ba. Wannan aikin asiri ne, banda haka Alhajin da kullum cikin yabon Kabir yake da kuma baƙin cikin halin ɗan uwansa Alhaji Biliya, amma har ya kware wa Kabir ido ya goya wa ɗan uwansa baya, ai wannan kasan sai aikin sihiri. Ya tsugunna ya ajiye ledar da ya zubo kuɗin yana ce, "Abba, ga kuɗin na ka maka. Ina kuma sake roƙon afuwa da roƙon yafiya a gare ka. Ina kuma roƙon Allah ya wanke ni a gurinka, ka yadda cewa ba zan iya cutar ka ba, wallahi sharri aka yi min." Sai ya fara sharar hawaye. Hajiya Asiya sai ta ji idonta ita ma ya ciko da hawaye, ta ce, "Haba Kabir, kowa ya san halinka. Wallahi ba zan taɓa yadda za ka aikata abin da ake zargin ka da shi ba. Amma nan gaba zan taya ka da addu'a Allah ya tona asirin duk wanda ke da hannu a cikin wannan sharrin, Allah kuma ya sassauta zuciyar Alhaji, ya ganar da shi, idan ma wani ƙullin suka yi masa Allah ya kwance shi, ka ci gaba da addu'a. Allah yana bayan mai gaskiya." Ya share ido ya ce, "Na gode Umma." Ya sake kallon Alhaji, "Abba, baka ce komai ba. Kada ka yi fushi da ɗanka don Allah. Duk hukuncin da za ka yanke min zan karɓa, amma kada ka dinga wofintar da gaisuwata." Alhaji Aƙilu ya kalle shi ido waje rai a ɓaci, don ko kallonsa baya sanyi. "Bana son jin mayaudaran kalamanka na banza, don an yi walƙiya na ganka. Maza ka tashi ka fice min a gida, kuɗi kuma ka je ka bai wa Biliya ya aje min." Daga haka ya tashi da sauri ya shige ɗakinsa. Hakan ya sanya ya fashe da kuka, da ƙyar Hajiya Asiya ta lallashe shi ya tashi ya tafi tana matsar kwalla tare da addu'ar Allah ya kawo ƙarshen azzalumi Biliya. Bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Alhaji Biliya, yana zaune bisa kujera yana waya, yana ganin Kabir ya sallama da wanda suke maganar, ya ajiye wayar yana kallon shi cikin murmushin mugunta ya ce, "Malam Kabiru, sarkin gaskiya da riƙon amana. Amma dai ka ɗau darasi a yanzu a cikin."